Ku taho mai nazari tare a cikin wannan littafi na Rasailu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam na Adhamu Sharqawi, babban marubucin nan ɗan ƙasar Filistin, inda a ciki na zakulo mana wata gaba wadda take cike da abin koyi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana halin tafiya shi da sahabbansa tsakanin Makka da Madina, sai ya zo ya tsaya akan wani kabari ya daɗe a tsaye, sai ya rinka girgiza kai kamar ana mishi magana yana amsawa, amma ba a jin me ake cewa. Can sai suka ga ya fashe da kuka. Sayyidina Umar ya tambaye shi, ma yubki ka ya Rasulullah, me yasa ka kuka ya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, hadha qabru Aminatu bint Wahab, wannan kabarin mahaifiyata ce na Amina bint Wahab. Manzon Allah ya ci gaba da bashi amsa, ya bashi amsa. Cikin abin da manzon Allah ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce mishi, adrakatni riqatuha fa bakaitu, wato na tuna taushin zuciyarta da taushin halinta da irin soyayya da take nuna mana sanda muna ƙanana, wannan sai yasa na fashe da kuka. Na haka wannan marubuci ƙarƙashin wannan ya ci gaba da cewa, al-atfalu adka mimma tatasawwarun, yara suna da wayo sama da yadda kuke tunani. Kar ka cuci yaro ko ka riƙa cutan yaro yana ƙarami ka ɗauka ba zai tuna ba, ko in ya girma shikenan zai manta. Wa zakiratihim a'amaqu mimma yatakhayyalun, sannan memory yana da zurfi fiye da yadda kake tunani. Lam ya'ish an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'a ummihi illa 7 sanawat. Manzo Allah bai rayu da mahaifiyarsa ba face shekara 7 kawai. Sanatani min haka kana mustardi'an fi diyari Bani Sa'ad inda Halima. Shekaru 2 ma daga ciki yana can shekaru ne na wato reno da shayarwa a Bani Sa'ad wurin wato Nana Halima, Halimatu Sa'adiyya. Walakinahu baqiya yadhkuru al-hanana war-riqqa allati kanat tu'amiluhu biha wa qad balaga 60. Amma duk da haka, duk da cewa bai rayu da mahaifiyarsa da yawa ba, amma ya saura yana tuna taushin zuciya da taushin mu'amala da soyayya wanda mahaifiyar shi ke mu'amalantarsa da shi. Yau gashi shekara 60 a duniya bai manta wannan ba, har yana tunawa ya fashe da kuka, sallallahu alaihi wasallam. Auladuka sayatadhakkaruna minka lahazati al-hubbi wal hanani wat taghadi hatta akhir al-umr. Wato ƴaƴanka ba za su gushe ba, za su riƙa tuna lokutan da ka gwada musu soyayya, ka gwada musu taushin zuciya, ka kau da kai akan wasu kurakurai, har zuwa ƙarshen rayuwarsu za su saura suna tuna waɗannan abubuwa kuma suna maka addu'a da fatan alkhairi. To ka tuna, in cutar su ka ringa yi kana zaluntar su fa. Fi maktabati aktharu min alfi kitabin, aqlaha aglaha ala qalbi kitabu qisas al-anbiya lil atfal. Wato marubucin ya ce a library na ina da littafi sama da guda 1000, amma wanda ya fi tsada da daraja a idona shine wato littafin Qisasul Anbiya lil Atfal, littafin da aka rubuta shi don ba da kissar annabawa ga ƙananan yara. Ishtarahu li abi min ma'radil kutub, babana ya saya min shi a kasuwar baje kolin littattafai. Wa ana fi thaminati min umri, a lokacin ina da shekara 8 kacal a duniya, amma littafin nan shi kaɗai nake kalla na ji daɗi fiye da kowanne. Mana ya fi jin daɗi in ya kalli wannan littafin fiye da kowanne, ya fi soyuwa a zuciyarsa. Wallahi inni hatta al-yawm kullama arahu atadhakkaru farhati yawma dhak. Marubucin ya ce har yau in na ga wannan littafin ina tuna irin farin ciki da daɗin da na ji a wancan rana. Saboda haka mu zama masu kyautatawa ga ƙananan yara, ko da kai ka haifa ko da ba kai ka haifa ba, kar ka cuci yaro, domin yana nan riƙe da duk abin da ya faru da shi. Ran da ya girma zai riƙa kallon ka da wannan abin, kuma baka san me Allah zai mai da shi ba, sannan kai kuma baka san ya Allah zai mai da kai ba a gaba.